So kamar yadda kuke gani, wannan shine CPA marketing offers. So ga wannan recently added offers, ga wata offer na ƙasa America da za ta biya ka $8, ga wata wanda za ta biya $2. So duk duniya ban ga sana'ar da tafi CPA marketing ba, sai dai in baka iya ba ko kuma baka san hanyar da zaka samu kuɗi a kanta ba. Yanzu ga wayannan, yanzu fa da email guda ɗaya zaka samu wannan $2, $2, $2. Kaga making what? $6. Ga kuma nan $2, $8, yes, $8, ga kuma 8. So kaga wurin 16 to wurin $17 za ka samu. So yanzu a nan abin da zan yi shine, idan kuka duba yanzu wannan offer, app install offer ne, ko ana buƙatar ɗan ƙasa America ko kuma kai ka yi self clicking ka samu me ka installing wannan application ɗin, za a biya ka $8. So ko fa aikin da za ka yi kenan. So bari ɗauki wannan na biyu mai email zip submit offer. So ga wannan email zip submit, ga sunan wannan ma email zip submit offer ne. Wannan kuma grant ne za a baka, wato loan, za a baka loan. Wannan na riga na ci wannan offer ma, ina ga jiya ne na click wannan offer na yi shi. So yanzu ma baran yi, zan je na yi landing page. Idan na yi landing pages kamar haka, zan yi landing pages, ɗauki offers guda uku saboda kar bidiyon namu ya tsayi. Zan ɗauki landing page kamar guda uku, zan performing wannan offer, za ku gani.
To ga hanya nan da muke bi muke canza proxy. Kamar yadda kuke gani, yanzu na koma ƙasar America, wato ina ƙasar Miami. Proxy sun ce no, anonymous duk sun ce no, blacklist ma sun ce no. So yanzu abin da zan yi a nan wurin shine zan yi pasting landing page ina da muka yi a baya in za ku tuna. So bari mu yi pasting mu ga idan har proxy mu ya good, ga landing page mu ya buɗu. Bari taɓa offer guda ɗaya mu performing ɗinsa ku gani. So wannan su ne hanyoyi da muke bi, wanda idan offers sun kai guda 100 na ƙasa guda ɗaya, to za ka sa su a landing page ne, sai ka zo ka ta clicking kawai kana saka email ɗinka kana samun wannan adadi ɗin, muddin ka iya performing wayarka. Good. Kamar yadda ɗazu na sanar da ku, dama na yi performing wannan offer ɗin a before. So bari mu yi amfani da maybe ce bari yi amfani da wannan email ɗin mu gani. So bari yi amfani da wannan email ɗin. Kun ga ya yi ticking, meaning that email ɗina is valid. Kun gani? So "Thanks for visiting USA Resources." So wannan ya riga ya buɗu, wannan ya riga ya buɗu. So zan iya yin back ko kuma in koma wani tab in sake pasting. Kun gani? Yanzu wannan ya buɗu kamar yadda kuke gani. Ga na download, wannan duka offers ɗin ɗazun nan ne. Ga wanda idan na yi downloading wannan application, idan na yi downloading za a bani $8 kamar yadda kuke gani. Welcome File Resources AFCC United States helpful this thing. So wannan shine hanya da muke bi muke performing. Idan na ga dama zan yi opening new tab kamar haka, in sake clicking other offer. Bari sake clicking na sake saka wata email ɗin, ko na yi amfani da shi wannan email guda ɗaya da na yi amfani da shi ɗin. Duka zan performing wa'annan offers ɗin da email guda ɗaya. So haka za ka ta buɗe open tab kana amfani da su. So yanzu nan gashi ya buɗo mana wannan offer ɗin. To bari mu gani. Bari in yi amfani da wannan email ɗin ɗazu mu gani. Good, kun ga shi ma is taken, saboda da offer guda ɗaya ba zai yiwu ka yi amfani da email guda ɗaya ba, a'a, sai dai email daban-daban. Amma kuma da email guda ɗaya za ka iya amfani da offers da dama. So kun ga yanzu wannan ma ya buɗe duka. Kun ga yanzu muna samun mene? Dala biyu. Sai in sake opening new tab in sake performing wata offer. To haka muke yi tun da dama email zip submit offer. Kun ga shi ma the same thing ya buɗe. So yanzu a nan sai kai sign up. Behind the screen zan yi sign up. Na yi sign up, Insha Allahu zai kai ni ga wurin da zan ciccika su zip code ɗina, su address, city da sauransu. Saboda idan har baka cika ba, za ka ga ko da ka samu kuɗin ka, zai zo ya zamana ba za su baka kuɗin ba a lokacin. So wannan shine hanya da muke bi muke samun kuɗaɗe da dama da wayar mu ta hannu, wanda in kana son koya, za ka iya ɗaukar lambar mu a wannan bidiyo ko a description, ko ka yi searching Ɗan Ciroma a duk channels da kake da shi: Facebook, YouTube, TikTok, Instagram da sauransu, Twitter. So wannan kenan. Idan baka yi subscribing ba, yana da kyau kar wannan videos ɗin su dinga wuce ka, to ka yi subscribing channel ɗinmu saboda samun ire-iren waɗannan videos ɗin insha Allahu ta'ala. Masu tambaya kuma ku yi shi a comment section, za mu ba ku amsa gwargwadon abin da muka sani.